Sannan misalin ƙarfe 10 na dare, 10:30 daidai wa daida, sai muka ji harbi a Gyallesu. To dama an ba mu labarin cewa lallai suna tafe akan hanya. Tun ran Asabar aka ce lallai an gama shirye-shirye za a dira mana ne, an gaya mana. An ce to lallai shiri wani abu ne, aikata kuma wani abu, amma lallai an ce mu za a dira mana. To sun fara da Husainiya ne kamar yadda. To sai kuma Gyallesu da aka fara, da aka zo ƙarfe 10:30 na yamma. Na dare ke zan ce kenan. Yawa. To shi kenan, sai muka ji harbi. To dama akwai 'yan wasu a unguwar da yawa, aka fara takbir. To suka yi harbe-harbe cikin dare, suna harbi har dai a cikin daren kafin gari ya waye sun kashe mutum 14. Amma na lura su lokacin da ke harbin sai suna bugo min waya. Sai mutum ya bugo ya ce wai shi ne, wai shi ɗan uwa ne, sun san luga ɗin mu. Da salam, assalamu alaikum, ni ai ni ma ɗan uwa ne. Wai chief of staff ne yake so ya magana da kai. Sai in ce to in ka ji an bugo maka waya a wannan lambar to chief of staff. Sai in ce to, sai a sake a ci gaba da harbi. Sai zuwa ci a sake bugo min waya. To chief of staff yake so ya magana da kai. Sai in ce to, sai a sake zuwa can, sai bayan an kai mintoci ana harbi, ana harbi, harbi yana har ya shigo cikin gida ɗin. Sai in sake jin an bugo min waya. To sai na fahimci cewa to wannan wayan da ake buge-bugen nan ana son ne a san kuwa an harbe ni. To don haka wajen ƙarfe 2 na dare, tun ƙarfe 10:30 nan da suke harbi, to 2 na dare, wajen 2 na dare sai na ce ma Malama Zainab in an bugo wayan ta ɗauka ta ce an kashe ni. To dai ko bugawa ya ce ya wasu suna yau shi ne Kanal Yusuf. Ya ce chief of staff ne yake son ya magana da Sheikh. Sai ta ce masa, kuna so ku magana da shi ne bayan kun kashe shi? To sai ya sassauta murya yana gama ta tabbatar da cewa an kashe shi. To jim kaɗan ko sun ba da siginal ne da harba irin bindigogin nan masu launi. Sai duk sojojin suka ruɗe da sowa. To sai harbi ya tsaya cak. Sake harbi tunda an cimma manufa. To ina gani kuma amma su ana riƙa ɗaukan waya, amma wannan wayan a cikin ba na daina ɗaukan shi. Amma nakan ɗauki wasu lambobi na magana. To sai bayan sai har lokacin subahi, kamar yadda cikin wannan daren dai mun tabbatar sun kashe mutum 14. Ciki har da Malam Hamza Yawuri, wanda a lokacin sun ce wasu ne su suka yi magana da speaker suka ce waɗansu shugabannin ku su zo a tattauna. To sai shi Hamza da wasu har da su Hammad yaro na suka ce to ga su, menene magana? Sai suka daidaici kan Hamza ɗin suka harba. To su su kwakwanta sun ɗau suka ji harbi, suka duba sai suka ga shi Hamza ya kasa tashi. Sai suka ɗauko suka ɗauka, amma shi kawai suka yi. Musamman sun san shi sarai. Don nan ya yanke maka magana ne. Don shi Hamza ɗin shi ke liaison tsakaninmu da sojoji, ko da za a yi wani abu suna buga mashi waya su sanar da shi. Har ma a wannan waƙen akwai wani laftanan da ya zo gidana da misalin ƙarfe 2. Yana ba da labarin wai an tsare masa hanya. Gashi chief of staff zai wuce, ni ce ba wani, wai tsare maka hanya, wai an sa barricade, na ce ba wanda ya sa barricade. Wai an katange, ni ce lalle kai kana ina? Kuma na san Hamza ya masa magana tun wajen 12, ce ga tankoki na an sa Hussainiya, me ke faruwa? Ya ce shi bai sani. Ce kuma ainihin ma muna da labarin wasu sun kai muku hari a Yagabar, za ku ga abin da muka yi, za mu yi masu. To shi kenan dai. Dai ina baka labari a taƙaice ne, labarin na da tsawo. Da safe lokacin sallar subahi sai na fito. Muka yi jam'in sallar subahi.
A lokacin suka ji muryata daga speaker cewa shi ina nan, ba a kashe ni ba. To tun muna sallah suna jin murya kawai suka fara harbi, suka yi ta harbi muna sallah. To da muka gama sai na shiga gida, da suka ci gaba da harbin su, amma jefi jefi, kamar suna jiran a kawo masu ƙari ne na sojoji. To can da rana ko ƙarin sojoji sun zo sun tsinke ko ina, haka sai su harbi ya shiga ko ta ko ina, harbi kashe kowa da kowa, kowa da kowa. Suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, har harbi ya zo jikin katangan gida ne. Suka zo da tanka suka rusa katangan gidan, suka ɓalla ma wani ɓangare na gaban gida ne. To lokacin akwai waɗanda suke ba mu labari abin da ke faruwa ta walkie-talkie. Sukan ce an kashe wani, an kashe wani, gashi an kashe wani, har zuwa lokacin da suka shigo cikin gidan. Na cewa shi ma akwai ɗan uwa Anas yana magana da Hamad wanda muke tare da shi, shi yana ba da labarin an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To da yake maganar da tsawo, ba zan manta ba dai da wasu abubuwa da nakan so in faɗi su, kamar alal misali ana faɗin an kashe wani da aka ce an kashe Ruhullah, ɗan dokta kenan. To sai na ga Ali da Humaida suka ce hadda Ruhullah. Sai Ali sai da ya kuka, kuka mai tsanani, kuka ya kuka, ya ce to ba mu son mu rayu don duk masoyan mu aka kashe. To haka shi ma Humaida, ba mu son mu rayu, duk masoyan mu aka kashe. To haka nan bayan sun kashe kowa da kowa da ke cikin gidan, Harisawan da suke akwai a nan zaure ɗin akwai yayata Binta tare da wasu sistoci. Akwai Nusaiba 'yar Malam Shafi'u Kazaure da Sumayya 'yar Profesa Isa Mashirgar da wasu sistoci da kuma wasu barazu. A nan lokacin nan Anas da suke magana da mu ta walkie-talkie. To zuwa can sai muka ji shiru, walkie-talkie ya daina aiki. To mun san cewa shi ma Anas dai an kashe shi kenan. Lokacin zai kasance sun kashe kowa da kowa.